Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja. Kashi na 16 na marubuciya Fina Mama Ammar. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta sallah ga iyayena, yayyina, ‘'yan uwa da kuma ƙannena. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya nuna mana ta baɗi da rai da lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu da suka gabata. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin bayin da Allah ya ‘yanta a cikin watan da ya gabata. Amin summa amin. Da fatan Allah ya ƙara maimaita mana. Sai kuma na ga saƙon barka da sallata na iyayena da yayyina, na san dai babbar harka za a yi mani a cika mana aljihuna. Ƙannena dai na yafe musu domin ni ce ya kamata in ba su, ba su su bani ba. Bayan sun gama gaisa ne baban Zango ya ce, "Sarki, bismillah, ga abin karyawa, ko ba za ka ci abinci irin namu ba ne?" "No baba, ina son gargajiya sosai." Ya ɗauki ƙaramin kofi ya tsiyaye kokon tare da sa suga kaɗan. Ya saki jiki da su yana sha yana zuba musu hira. Har baba da ke ɗari-ɗari ya saki jiki. Baban Zango dama shi akwai son hira, sai da ya ci sosai. Dan ƙosan yin mai daɗi ya hamdala, dama ɗaukin ganin Yasmin bai sa ya tsaya karyawa ba. Daga ofis kawai ya gudo, gashi bai ji ko motsinta ba. Anya ma tana gidan kuwa? To Muhammadu kake ko? In ji baban Zango ya ce, "Alhamdulillahi. Na ji daɗi da kake son jinin mu, kuma ka yi mutunci da ka zo kai tsaye ka same mu. Kuma in dai ni ne maɗaurin auren mama na, to na baka gobe, muna jiran zuwan manya. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ka san da zancen aurenta da ɗan uwanta ko? To yanzu dai ya samu wata, kaga iyaye mata muke jira yanzu su kai akwati. In Allah ya kai mu jibi sai a ɗaura aure. To yanzu dai naku magana auren sai manyan ka sun zo, sai mu ga kamar wata nawa za mu sa." Ya saurin kallon baban da ke magana. "A gaskiya baba, ina so a ɗaura namu jibin nima. Ba sai an tsaya wani shiri ba, tunda dama a shirye kuke da auren. Dan haka dan Allah kar ku ɗaga, a bar shi hakan." Baba kallon shi kawai yake yi yanda yake roƙon a ɗaura mai aure jibi, sai ka ce ‘yar tsana ko kuma mara gata. Baban Zango ne ya ce, "Ka bar maganan nan sai manyan ka sun zo. Wannan tsakaninmu ne, za mu tsara komai." Shiru kawai baba yana ganin zamani a gabansu. Kalli yanda yaro ya zo yana zaɓar ranar ɗaurin auren shi da kanshi. Shiru kawai MA bai gamsu da wani zancen ɗaga aure ba, dan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, dan gaskiya haƙurin shi ya kai bango. Kamar a mafarki Yasmin take jiyo maganar shi a tsakar gidan tare da kamshin shi mai rikitarwa. Duk da har yanzu katifar tana kamshin shi, amma wanda take ji na musamman ne. Zabura ce tare da leƙa windon, shine da gaske ta gan shi ya zage, sai hira suke yi kamar sun daɗe da sanin juna. Gashi har da kofin koko a gaban shi. Lalle Muhammad bai da ta ido. Kamar ya san tana kallon shi ya kalli daidai windon, suka yi ido biyu. Ya kashe mata ido tare da bata wani murmushi. Saurin sakin labulen ta ta koma. Wayar shi ya danna ya tura mata sako. "Ki fito ko in tashi in shigo? Kin san dai zan iya." Ai ba wani ɓata lokaci ta sako hijabi akan doguwar rigar da ke jikinta. Kana kallon ta kasan daga bacci ta tashi. Fitowa ta kamar mara gaskiya ta gaida su baba ba tare da ta kalle shi ba. Baban Zango ne ya ce, "A'a mama na, dama kina ciki?" "I baba, bacci nake yi." "To ya albarka, kwashe kayan nan ki shigar da su, mun gama." Tunda ta fito ya kura mata a ido tare da sakin ajiyar zuciya, yana jin wani irin nishaɗi. Allah ya sa su baba su yarda su mallaka mai wannan halitta, ko zai samu nutsuwa. Shi dai gaskiya ya mutu kan ƙaunar Yasmin. Kasa fitowa ta da kicin ɗin, ta rasa abin yi. Idanuwansa sun mata kaifi. Yana fita ya danna mata kiran waya, tana ɗaga ya ce, "Ki fito waje in ganki." Zuru ta yi, rashin mafita ya sa ta fito sumi-sumi ta fice. A jikin motar shi ya yake a tsaye tare da zuba wa ƙofar gidan ido. Tsayawa ta daga nesa ta kasa cewa komai. "Barka da safiya, Madam Muhammad Abdullahi." Murmushi ta mai kayatarwa kafin ta gaishe shi ya ce, "Ki matso mana." Karasowa ta cikin takunta mai ban sha'awa. "Masha Allah," ya faɗa yana kallon ta. "Baby, Hajiya ta yi farin ciki sosai da magana auren nan. Hajiya tana son ki sosai, ni ma ina ƙaunar ta sosai, tun farko ta nuna tana ƙaunata. Don haka ni ma dole in so ta."
Wani irin daɗi ya ji har cikin zuciyar shi ya ce, mai son uwa ya so ɗanta." Kallon shi ce kafin ta ce, "Ai dole ne ko dan albarka uwa a so ɗan." Zaro ido yayi, "Yanzu ke ba kya so na sai dan albarka Hajiya?" "Ina son ka." Bata ƙarasa ba ta saurin rufe bakinta. Dariya ya sosai ya ce, "Ba buƙata baby, na sani kina so na ko baki faɗa ba. Ni ma ina son ki sosai. Ki sa baki ya mana aure jibi kan ja miki abun kunya. Wani yasa kai baka jin kunya ne?" Wani yare ne kunya kuma? Ya faɗa tare da riƙe kumacin shi. "Ni dai bana jin wannan yaran." Isowar Anti Maryam tare da mijinta ya sa Yasmin ta shige gida da gudu, cike da kunya ta bashi. Ahmad na fitowa ya sara ogan na cikin girmamawa. "Oga, ashe nan ka zo?" "Eh, ina nan, baby ta hana ni zuwa aiki." Dariya kawai Ahmad ya domin shi kan bai san komai ba sai da Maryam ta faɗa mai jiya bayan baba ya kira ta ya wanke ta tas. Gaida Maryam yayi cikin bata girma, sannan antinmu. Kunya ta rufe ta domin tunda take bata taɓa haɗuwa da ogan mijin nata ba fuska da fuska sai yau. Lalle dole mata su riƙa rububin shi, gashi duk iskancin da suke faɗa nashi yau ya dawo yana son ƙanwar tata. Shigewa ta ta ba su riƙe da ‘yarta a hannu. Da sallama ta shiga cike kuma da farin ciki domin tunda ta bar gidan bata kuma zuwa ba saboda baba, sai yau da rikici Yasmin ya taso. Ɗakin maman ta shige cike da farin ciki, mama ta yi murnar ganin ta, ta karɓi Nana Aisha. "Mama, ina ɗan rigimar ki ko baya damun ki?" "A'a, ba ruwan shi, sun fita da malam yanzu." Bayan sun nutsu ne sun gama ɗan zanta da maman sannan ta miƙe domin zuwa ɗakin Yasmin. Tana shiga ɗakin ta ce, "To kin gama gudun munafuka? Wallahi Yasmin kin gama binne ni da raina. A ce muna tare da ke ki kasa faɗa min komai. Kin ji yanda babu koye mini jiya? Ban ji ba ban gani ba." Dariya kawai ta yi, ta san ba ta da gaskiya. Zama ta gefenta domin jin labari. "Yaushe aka kulla? Ina bariki ban sani ba, wai yaushe kuka yi wannan sabon Yasmin? Gaskiya kin shammace ni. A ce muna tare ko alama ban gani ba. Ina tsine mai da kike yi din, yaushe ke ma ya kama zuciyar taki?" "Kai anti, duk wannan tambayoyi haka? Dole ki ce tambayoyi bayan kin gama min boyo. Ashe shi yasa ya so ya kulle min miji lokacin da kuke soyayya da Oga Umar. Ashe kishi ne yasa yake wa baban Awwal wonin. Oh, ki ce ba banza ba Umar ya fita hanyar ki. Tunda Oga yana ciki. Yasmin, to ki gaya mini, kin yi farin ciki? Ni wallahi na yi farin ciki sosai, ki daina maganar mata. Mafi yawan maza yanzu suna bin matan waje, wanda ya bayyana nashi ne kawai ake gani. Bare Oga MA, kowa ya san mafi yawan su su suke kawo kansu. Yasmin, ko da yana bi ke zaki gyara abinki. Na yi farin ciki a ce kanwata za ta auri Oga MA da kowace mace ke burin samu. Na ji har zaki fara murza sitiyari ko?" Dariya Yasmin ta yi. Sai kuma bata ji daɗin ɓoyewa ‘yar uwar tata da ta ba tun farko, gashi yanzu kalli yadda take taya ta farin ciki. "Anti, ki yi haƙuri, wallahi ni kunya na ji bayan na gama zagin shi kuma in fito in faɗa miki wai muna soyayya, kuma gaskiya da farko bana so." Ta bata labarin komai, Maryam ta riƙe baki. "Lallai kin cire tuta, saboda ke zai fita layin goro. Sai dai ya Ismail fa, ya ake ciki?" Nan ma ta mata bayani, sun daɗe suna hira a tsakaninsu. Sai da baban Awwal ya shigo suka gaisa da mama ya fara sarawa Yasmin cikin tsokana. "To kanwata, haka labari ya juya, lalle kin zama babba, dole mu biki mu dangwali arziki." Dariya suka sa ga baki ɗaya. Maryam ta kawo musu tsarabar dawowar mijinta har da Yasmin. Bayan ta ba ta ce, "Ai ke me zaki yi da kaya masu araha bayan kina matar oga?" Sun wani cikin farin ciki kafin ta tafi ranar Oga MA bai samu kanshi ba har dare kafin ya kira ta a waya. Zubi kuwa iya naci ta yi amma bata ga ko ƙeyar shi ba. Ko da ta tashi rana har ya shirya ya fice aikin shi, amma tana nan saboda tsabar jaraba. Washe gari gidan mama ya fara cika da mutane domin bikin Ismail da Zainab. Dan baban zango ya buɗe mai wuta sosai, dole ya hakura da zancen Yasmin. Ai kuwa dole ya hakura ba dan ya so ba. Kuma a yau ne za su tarbi bakin MA, wato iyayen shi masu neman aure. Anti Maryam ta zo da wuri suka shirya musu kayan tarba. Su snacks tare da kaji. Aka yi musu je shiryawa ta ban girma. Karfe 10 baki suka iso falon baba, aka buɗe musu ta waje, wanda dama dan baki ya tanade shi. An gyare shi sosai sai kamshi yake yi.
Manyan mutane ne, kana ganin irin motocin da suka shigo unguwar, ka san MA ya gaji arziki gaba da baya. Baban Zango da baba da abokin mahaifinsu limamin Zango dattijan arziki suka tarbe su cikin girmamawa. Maryam ta shigo musu da kayan motsa baki cikin harkar girma, kuma sun yaba da yadda MA ya zo neman auren. Sun gabatar da kayan nema irin su alawa, katan-katan da su biskit da sauran kaya haɗe da 100,000 na gaisuwar iyaye. Baba Liman ya ce ina abin yayi yawa. Kuɗin gaisuwa ai ba sadaki ba ne. Suka ce sam sai dai a bar shi haka domin haka yaron su yake so. Idan suka rage ba zai ji daɗi ba. Albarka auren kawai za a nema. Baba Zango ya ce to Allah ya sa albarka. Suka nemi alfarmar ɗaurin auren a gobe, in ya so tarewa a jira lokacin da duk suka shirya. Baba bai so hakan ba, amma bai da ta cewa dan ƙanin shi tuni ya amince da zancen tare da Baba Liman suka sa albarka. A nan take suka ajiye 500,000 na sadaki. Aka rabu cikin farin ciki tare da sanya albarka. Faɗin irin farin cikin da MA ya ɓata lokaci ne. Domin kuwa da labari ya je mai gobe za a ɗaura auren shi, yana ofis ƙanin baban shi ya kira shi ya gaya mai. Sujjada ya tare da godiya ga Allah. Yanzu gobe za a ɗaura mai aure shi da Yasmin. Alhamdulillah yake ta maimaitawa. Intercom ya danna tare da kiran Ahmad, yana shigowa kafin ya sara mai ya saurin rungume shi tare da ce mai, "Na gode Ahmad, sanadinka na samu farin cikin rayuwa." Ya sake shi tare da riƙo hannun shi. "Kar ka damu, zan kula da Yasmin, ba zan taɓa wulaƙanta ta ba. Ina son ta sosai Ahmad, ka yi haƙuri akan abin da ne maka a kwanaki." Ya furta lokacin da yake kallon shi. "Ni kaina ban shirya ba." Wayyo Allah na, ya faɗa tare da dafe kanshi cikin matuƙar murna. Gobe za ta zama tawa, zan mallake ta, za ta zama ƙarƙashin iko na. Ita ce za ta zamo sarauniyata. Mamaki ne ya cika Ahmad sosai don shi bai taɓa tunanin MA zai taɓa son wata mace haka ba. Sai gashi yana yi wa Yasmin so mai zafi har da zaka iya gani a cikin idanuwan shi. Ranar yaran sun sha kyauta don sai da ya raba duk wanda ke ofis ɗin 20,000 20,000. Ahmad kuwa transfer kawai mai ta 1 miliyan ya ce ya ƙara ma iyalansa hidima. Arziki kashi ta sanadin mata auren shi ya samu ci gaba. Lalle dole ya ƙara riƙe Maryam gam domin ta ɗan alkhairi ce a rayuwar shi. Ranar barin ofis kawai ya nufi gidan Hajiya. Ita ma ta ga sumbatu ranar wanda ita ta fi kowa farin ciki. Babana, kana son Yasmin sosai, na ga alama. Duk ka firgice haka, sai dai magana ta ɗaya ba za ta tare gobe ba, sai an shirya. Tuni ya gimtse fuska, haba wani irin shiri kuma? Mu kanmu muna buƙatar lokaci mana a haɗo mata lefe kamar kowace mace 'yar gata. Kar ka manta yayyinka mata sun ci burin aurenka. Jiya na kira su din na faɗa musu Halima za ta je Dubai. Dama na ce zan yi mata transfer ta haɗo mata lefe a can. Duk da ba haka ya so ba, amma shikenan ba matsala, a ɗaura goben ta tare daga baya. Yasmin dai abin ya zo mata a bazata, aurenta da MA gobe. Lalle ta kaɗe harbuzinta. Duk da tana son shi amma bata shirya auren shi ba yanzu, ta so sai ta gyara kayanta kafin ta shigo. Dan ta san akwai matsala da 'yan matan shi, musamman Zubi. Tana cikin tunani ya kira ta, ta kalli wayar ta kasa ɗauka domin jikinta ya mugun sanyi. Sai da ya kira kusan sau uku kafin ta yi ƙarfin halin ɗauka. In amarya ta yanga ake mun ko? Ki bari ya ɗaura auren gobe, kin ga har bakin ki ma sai in siya. Wai baby, gobe za a bani ki baki ɗaya, zaki zama tawa, zaki zama mallaki na. Wallahi ji na nake yi wani iri. To sai ki sani duk abin da nace ki muni kawai ki muni, in ba haka ba ki sha tsinuwar mala'iku. Ai ta sani kuma sai yanda Allah ya yi da ita yanzu tunda za a ɗaura musu aure da sarkin naci. Surutu yake ta zuba mata, ita kuwa ta rasa ma me za ta ce mai. Tunaninta kawai ya gama harka da 'yan mata kala-kala. Wani ɗaci ta ji a zuciyarta da ta tuna da kalubalen da ke jiranta. Baby ya kira ta domin ya ji shiru, ta amsa a hankali. Yau ina so zan zo amma ba zan samu zuwa ba domin shirin aure akwai wahala, akwai abubuwa da zan yi, dole zan gayyaci abokaina da kuma manyan mutane. Kawai dai sai na samu na zo. Sai an jima ya katse wayar ba don ya gama faɗin abin da yake son faɗa ba. Jikinta ne ya mugun sanyi sosai, wayarta ta ɗauka ta kira Amira. Nan take ta faɗa mata komai. Wani ihu da ta yi sai da Yasmin ɗin ta toshe kunnenta. Me ya haka sai ka ce wata yarinya? Wallahi Yasmin na yi farin ciki, Oga Muhammad zaki aura.
Kin san waye shi kuwa, wani mataki ya taka? Mazajen mu da ƙarƙashin suke fa. Shine shugaban bataliyon guda. Kwanan nan suka dawo daga ƙasar waje. Kin san irin kuɗin da mazajen mu kuwa suka kwaso? Bare shi oga kwata-kwata. Yasmin, kin haye wallahi, kin more. Amira kenan, ba kya tausaya min da 'yan matan shi ko? Sun ci ƙaniyarsu 'yan matan tasu. 'Yan matan nashi. Ke ce matar gida wallahi, ki shiga ki shimfiɗa iko. Duk tsinanniyar da ta kaki ki haɗa ta da kuratan sojojin ƙofar gidan shi su yi miki waje da ita. Dariya Yasmin ce sosai jin Amira ta zage sai ɗura musu ashar take. Ke ki jira ni ma, ga nan zuwa, dole in zo a yi da ni. Wannan abun arzikin ai dole in shigo daga ciki ko ni ma na samu nawa rabon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Bayan.